أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yawa barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tauhidi, wato darasin da muka ɗauko wanda ya shahi tambaya da amsa tsakanin Abdullahi da wanda ake kiran shi Abdul Nabi. Da haka za mu ji ci gaba wannan tattaunawa a yayin da Abdullahi ya tambayi wannan da ake yi ma suna Abdul Nabi, ga wanda muka ce ana yin wannan sunaye a lokacin jahiliya, wanda har yanzu za ka samu wasu wurare mutane wasu suna amfani da irin wannan suna, wato da ganin cewa su kamar sun samu, wato suna samun albarka wannan sunan ne, wanda za su zana Abdul Nabi, Abdul Rasul, Abdul Hassan, Abdul Hussein, suna ganin kawai abu mai kyau suke, alhali kuma kuskure ne ka zana suna da abun da ba, wato baka alakanta shi da sunan Allah ba. Ana so ka zana ko dai Abdullahi ko Abdulrahman da sauransu, ka alakanta sunan da za ka zana da kuma sunan Allah, amma ba za a haɗa sunan wato mutum da na Annabi ko na Hassan ko Hussaini da sauransu ba. Da haka sun kawo wannan tattaunawa saboda su nuna mutane kuskuren da ke akwai ciki na yin wani suna wanda ba sunan Allah ba, kawar a ce Abdullahi, wato Abdul Nabi ko Abdul Rasul, saɓanin Abdullahi ko Abdulrahman. Da haka wannan da adda suna Abdullahi sai tambaye mai suna Abdul Rasul ya ce: wa hal ta'lam limaza ursilat rusul fil ardi wa awwaluhum Nuhun alayhi salam? Ko ka san me yasa Allah turo annaba da manzanni a wannan duniya, wanda na farko wanda aka fara turo a cikin manzanni shine Annabi Nuhu, Allah wato tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Sai shi wannan Abdul Nabi sai ya ce kai la, wato kai ya da'ul mushrikina ila ibadatillahi wahdahu wa tarki kulli sharikin lahu azza wajal. An turo annaba da manzanni saboda su kira mutane zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, su bar bautar duk wani abu wanda ba Allah ba, da a kira mushrikai da kafirai kenan. Sai Abdullahi ya tambaye shi: wa ma sababu shirku qaumi Nuhin, me yasa mutanen Annabi Nuhu suka faɗa shirka bayan da suna masu tauhidi? Abdulnabi sai ya ce: la alam, ban sani ba, la arif, ban san me yasa suka zama mushrikai ba. Sai Abdullahi ya ce mishi: arsalallahu Nuhan ila qaumihi lamma galaw fi salihin. Allah ya turo Annabi Nuhu a cikin al'ummar shi saboda sun yi guluwi, sun wuce gona da iri, wato a cikin mutanen da suke mutanen kirki. A madadin su kasance suna bautar Allah, sai suka riƙa bauta musu da ake kiran su da Waddu da Suwa'u da Yagutha da Ya'uka da Nasara, mutane biyar wanda suna mutanen kirki ne daga cikin mutanen da suka gabata. To sai wanda suka biyo bayan su suka riƙe su a matsayin abin bauta, a madadin wato su bi karantarwa Annabi Nuhu su kasance suna bautar Allah, sai suka riƙe su abin bauta, suka bauta ma wani wanda ba Allah ba.